Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke. Alherin Allah ya kai muku. Akwai wata magana da na so in zo in yi game da kasancewar na ga ministan mu na Nijar, wato Malam Ali Muhammad Lamine Zeine, ya je ziyara Dakar. Gaskiya akwai wani koke da muke son mu isar ma shi mai girma minista, Prime Minister, ko da a ce ya koma Nijar bayan wannan ziyarar tashi. Koken shi ne kusan, in ban manta ba, kusan sati 2 zuwa 3 da suka wuce. Ministan cikin gida na
Senegal.
Ya zo wani wuri inda Hausawanmu suke zama a cikin Dakar. Ma'ana Hausawanmu, ina nufin mutanenmu da ke fitowa daga Nijar, Najeriya, su zo Senegal, su zo su samu wuri su zauna, su yi ta bara kan hanya da yara ƙanana, abin wulaƙanci in ka gani. To shi wannan ministan shi ne sai ya kai ziyara a wurare inda su Hausawan namu suke zama, ma'ana suka yi wani sansani. In ka gani wurin, unguwa ce da ake kira Bon Marché, na san wurin. Idan ka je ka iske su Hausawanmu ne, ka iske su sun yi rumfuna, 'yan ɗakuna da suka je suka yi bararsu, nan suke tahowa su zauna da su da ɗiyansu, su zauna nan suke duk wata buƙata da ka sani ta ɗan adam. Wurin in ka gan shi ba kyan gani. Wanda da na ga abin, shi ministan ya jagoranci yaƙar zuwa wannan wurin, ban ji daɗi ba. Kuma duk wani ɗan ƙasa ɗan Nijar ya gani ba zai ji daɗi ba. Saboda wurin in ka je za ka ji an ce ai wurin da Hausawa suke zama, ai ko wurin da Hausawa suke zama suna da yarensu, nan suke wurin in ka je nan suke haihuwa ma. Duk wani ƙazanta da rashin tsari in ka je wurin, in ka ga wurin, duk ya kai. Ma haka mutanenmu suke fitowa daga Nijar, Najeriya, Hausawanmu su zo wannan wurin su tare su yi sansani kamar ƙasarsu fa. To ko a ƙasar ku ma bai kamata ku zo ku zauna da wannan wurin da ƙananan yara da 'yan runhuna kamar dai ba ƙasa ko kuma ba birni wanda yake birni ne wanda ya ci gaba a duniya ba irin Dakar. Wallahi in kuka ga wulaƙancin da aka musu wurin nan, aka je gaba ɗaya aka kore su, aka hana abin da suke yi. Kai ka ce 'yan gudun hijira ne waɗanda ba su da gata ko kuma waɗanda ba su da wani inci a ƙasarsu. Haka kusan satin ga biyu duka jaridunsu in ka liƙa haka kake gani abin, wani labarin ma da ka ji shi sai ka ji an ce Hausa, Hausa, Hausa. Kamar mu dai ba mu da ƙasa, kamar mu kuma dai ba mu san ciwon kanmu ba. Abin ba daɗin ji kuma ba daɗin saurare. Idan ka je ka gan su wurin da yaransu da ƙananansu da mazansu da matansu, abin kai ka ce wai meye ma matsalar mutanenmu. To kiran da gare ni a nan zuwa ga mai girma minista da gwamnatin mu ta Nijar, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi su haɗa kai da gwamnatin Senegal. Waɗannan mutanen ko da ta hanyar kakana dai mu da a yi mana maganin su. Mu suna ɓata mana suna. Maganar gaskiya, suna ɓata mana suna Hausawa, kuma suna ɓata mana sunan ƙasarmu a duniya. Duk wanda yake hitowa ƙasashen waje, Senegal, abin ga Ghana, Cote d'Ivoire, Gambie, ya gansu waɗannan mutanen, wallahi zai san da cewa mutanen suna ɓata mana suna, kuma suna ɓata mana sunan ƙasa. Maganar gaskiya kenan. Kenan kiranmu da gare mu da su minista ga gwamnatin Nijar su haɗa kai, su haɗa kai da gwamnatin Senegal don Allah a hana wannan bara. A hana wannan bara. Ko da ta halin ƙaƙa ne a hana wannan bara. Ba ma son shi. Wallahi abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. Idan kana kishin ƙasarka, idan kana kishin al'ummarka, Idan kana kishin mutanenka, ka je ka ga yadda mutanen nan suke ƙasƙantar mana da ƙasa, suke ƙasƙantar mana da al'umma, wallahi za ka ji takaici. Za ka ji takaici, matuƙar takaici. To amma me, ba yadda za ka iya yi. Za ka je Senegal nan, ka je wani abu na za ka kai ka, ka ga yarinya ƙarama shekara 2 da ya kamata a ce tana makaranta. Yarinya ƙarama, budurwa da ya kamata a ce tana gidan miji. Amma ga ta nan, ga ta nan tana bara, tana zuwa in wani mutum ya biyo ta je ta kame shi ya ba ta dala 20, dala 10. Wannan wani irin ƙasƙanci ne. Kuma gwamnatocinmu suna gani, manyanmu suna gani. Kamar mu dai ba mu da gata a duniya. Kamar dai mu ba mu da shugaban jagorori a duniya. Kamar mu mun yi kowace ƙasa mayunwata ne ko matalauta. Ya kamata wallahi a diba wannan lamarin. A duba kenan, gwamnati ita ta san hanyoyin da za ta bi ta yi magancin wannan abu. Amma Senegal duk wani abu ya taso ire-iren sai dai ka ji an ce Hausa, Hausa. Saboda me? Hausawan mu ne suke yi. Kuma dan wannan baran da Hausawa, wasu Hausawan mu ke yi, wallahi ƙasƙanci ne ga Hausa da ƙasashen mu. Bara ba wani abin arziki ba ne. Ban ga amfanin ka je ka bar matarka da yara da ɗiya ka zo ka bar su suna bara ba. Ban ga amfani ba da za ka je ka tara mata biyu ko ɗiya ka zo ka bar su suna bara a ƙasashe. Wannan bai da amfani. Wallahi ko gaban Allah wannan ba za ka iya kare kanka da hujja wai ba ka da hali ba ne. Tunda ma yawanci 'yan baran ma abin ga kawai abin sun maida shi kasuwanci. Allah Ubangiji ya sawwaƙa, Allah ya shirya da mu kawai.